Yanzu ku duba ku gani fa a ƙasan nan, dubban mutane duk da tsananin talaucinsu an hana su zuwa gona saboda insecurity, saboda babu tsaro. An hana su buɗe kasuwancinsu. Dubban ƙauyuka sun tashi daga aiki, sun bar tsatsansu da mahaifarsu. Yanzu kuma an shigo birane, makarantu ake zuwa, an je jami'ar Sokoto an yi baki ta kashi, an je ta Katsina Funtuwa an ɗauka, an je ta Zamfara an ɗauka. Me ake nufi? Duk an firgita. Yaushe yaranmu a jami'o'i ma za su tsaya su yi karatun kirki? Suna firgice, wasu ma gabaki ɗaya sun bar jami'o'in sun tafi gida. An hana mu noma, an hana mu kasuwanci, an hana mu zama a gidajenmu, kuma yanzu a zo a hana yaranmu karatu, kuma muna da gwamnati. Wannan wata irin gwamnati ce? Gwamnatin da take tunƙaho za ta kai wa wata ƙasa hari, tana cewa a 24 hours za ta sauke gwamnati. Gwamnatin da sojojinta suke fitowa su riƙe lasifika su ce mana sun shirya, a ba su umarni za su gaba. Amma Turji a cikin daji ya gagare ku, ya fito yana ma ikirarin cewa zai kashe mutane. Ina gwamnati take?
Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ƙarshen ƙarshen Fir'auna, lokacin da ala fil ard, ya yi ɗagawa a ban ƙasa, wa ja'ala ahlaha shi'a, ya sanya mutanen Misira ƙungiya ƙungiya, ga 'yan first class 'yan ƙasa, ga 'yan second class, ga masu jin daɗi, ga bayi, ga 'yan mowa, ga 'yan bora. Yastad'ifu ta'ifatan minhum, wasu ɓangare na ƙungiya yana ƙasƙantar da su, wata tawaga. Yuzabbihu abna'ahum, yana yanka 'ya'yansu maza, wa yastahyi nisa'ahum, yana bautar da matansu. Wa kaifa kanat aqibatu Qarun, ya ƙarshen Ƙaruna yake, wanda yayi ɗagawa yayi zalunci saboda ni'imar kuɗi da arziki da Allah ya mushi, ya fito, fa khasafa Allahu bihi wa bidarihi al-ard, Allah ya halakar da shi, ya sa ƙasa ta buɗe, ya yi ƙasa da shi, ƙasa da gidansa da arzikinsa gabaki ɗaya suka halaka. Wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura, Allah ya ce wannan shine riƙon Ubangijinka yayin da ya riƙi kowane gari ko kowace ƙasa, wa hiya zalima, in ƙasar ta zama zalunci ne yake wakana. Inna akhdahu, lalle riƙon Allah, alimun, mai raɗaɗi ne, shadidun, mai tsananin gaske ne. Duk ƙasar da zalunci, to za ka ga ƙarshenta kenan. Duk azzaluman shugabanni ƙarshensu kenan a tarihin duniya. Duk azzaluman masu kuɗi ƙarshensu kenan a tarihin duniya. Duk azzaluman talakawa ƙarshensu kenan a tarihin duniya. Ku duba ƙissar Baramika lokacin daular Abbasiyya. Ƙabilar Baramika sun yi tashi, sun yi ministoci, sun zama gwamnoni, sun zama shugabanni, sun yi ɗagawa, sun kama wanda suke so, sun cutar da wanda suke so. Har lokaci ya kai su aka ɗanɗana musu baƙar uquba. Har ɗaya daga cikin ministoci ya wayi kansa da ɗansa a cikin kurkuku, cikin duhu, sauro yana cizansa, yana cikin bala'i. Ɗan ya zaburo ya taɓa babansa ya ce, ya baba, bayan umarni da muke da hani, da kuɗi, da hutu, da mulki, da fantamawa, dubi yadda lokaci ya canza mana ya baba, zuwa ɗauri da sanya munanan tufafi da sauro da masifa da uquba ta yau da bai ta gobe. Wani irin hali ne cikin lokaci ƙanƙane Allah ya canza mana halin da muke ciki? Baban ya ce, ya ɗanɗana, wataƙil addu'ar waɗanda aka zalunta ne suke yin ta a cikin dare, mu mun gafala, muna taraf kannuwa, muna abin da muka ga dama, shi kuma Allah bai gafala da ita ba. Ita ce yanzu ta juyo mana, mu ma muka shiga cikin ƙasƙanci. A wannan dai daular, wata mata an ƙwace mata gonarta, an cutar da ita.
An zalunce ta, an mata bulala. Bayan an gama, shi shugaban ya kalle ta ya ce, to in miki nasiha ma, da izgili. Ya ce, to ai tunda kina zaton an zalunce ki, an cuce ki, ki tahi tsakiyar dare ki yi addu'a mana. Suka bushe da dariya, tunda ku kuna takamar da cewa addu'a in an zalunce ku addu'a kuke, to ku je ku yi. Wannan matar ta tashi wata guda, wata guda, zallar wata kwana 30 tana addu'a a cikin sulusun lailin. Shi ana mabulala. Ta fito ta ce, na gode da kai mun nasiha, madalla da nasiharka, ka yi mun nasiha, ka tuna mun Ubangiji na. Na je cikin dare na faɗa ma Ubangiji na, yau ga yadda ta koma a gare ka. Ta ce zalunci duk yanda ya kai ya kawo ƙarshensa nadama da bala'i. Yau ga ka cikin musiba, ni kuma gani Allah ya mayan min da duk abin da kai mun na ba daidai ba, kuma ina zaune cikin kwanciyar hankali. Da haka ya kai ɗan uwa, ya kai miji, ka guji zaluncin matarka. Ya kai ɗan uwa, ka guji zaluncin ‘yan uwanka maza da mata a gadansu da aka baka kana babba ko a wani abu na haƙƙinsu. Ya kai alƙali, ya kai security, ya kai shugaba, ka ji tsoro zalunci, kada ka tsaya a sahun azzalumai ko suwaye waɗannan, domin ba abin da za su yi ma. Ayyuhal murabbi, ya kai mai tarbiyya, malamin makaranta da uba, ka san Allah yana kallon ka, kada ka sanya zalunci a cikin al'amarinka. Ya kai wanda ka ɗauki ɗan aiki a shago ko a gida ko ɗan ƙwadago ko a masana'anta ko a wajen aiki ko mai taimaka ma, ka sani ba za ka tsira ba. Duk wanda ya zama abokin faɗansa a lahira Ubangiji maɗaukakin sarki. Ka saurari maganar Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa thalathatun ana khasmuhum yawmal qiyama. Abubuwa mutum uku ni ne abokin faɗansu ranar tashin alkiyama. Awwaluhum, na farkonsu, rajulun wa rajulun, da mutum ista'jara ajiran, wanda ya ɗauki ɗan aiki, fastaufa minhu, ya cika mishi aikinsa, walam yu'ti ajrahu, shi kuma bai bashi ladansa ba, to abokin faɗansa ne a lahira. Wa zulmu yakunu a'azam, zalunci zai zama mafi girma idan ya kasance a haƙƙin dukiyar al'umma da sakaci da mulkin da aka baka na al'umma, da yin wasarairai da kwashe kuɗi da ƙyale al'umma cikin talauci, cikin mugun rashin tsaro. To wannan shine zaluncin da ya fi kowanne, domin cutarwarsa tana haɗe dukkan al'umma ga baki ɗaya. Allah ya ce wa qad khaba man hamala zulma, haƙiƙa ya taɓe, ya shiga uku, ya lalace wanda ya ɗauko zalunci ya zo lahira da shi. Ya kamata ayoyi da yawa da hadisai da yawa da ƙissoshi da Alƙur'ani ya bayar da hadisai suka bayar duk sun tabbatar mana da makomar azzalumai. Don me aka faɗa mana wannan a cikin Alƙur'ani da hadisai? Don mu shiga taitayinmu, mu tsira daga zalunci. Abu na farko, ya kamata da shugabanninmu da 'yan kasuwanmu da talakawanmu kowanne ya yi wa kansa ƙiyamun laili da katangar ƙarfe dangane da zalunci. Zalunci bala'i ne, yana rusa al'umma gabaki ɗaya. Shugabanni, musamman alƙalai da security, ya kamata su yi hukunci tsakani da Allah, abin da hukunci ya tabbatar ba tare da karkata ba ga wajen kowa. Wannan shi yake tabbatar da ƙasa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukakin sarki ya ci halakar da wata al'umma saboda idan manyan su sun yi laifi ba a tsayar musu da hukunci, amma in raunanan su sun yi sai a tsayar musu. Da haka alƙalai da 'yan sanda da DSS da sojoji da dukkan wani mai ɗamara wajibi ne ya tsaya tsayin daka wajen yin adalci a harkarsa. Idan kuma bai yi ba, ya rusa kanshi kuma ya rusa ƙasarmu, domin ƙarshen abin da ƙasar za ta kasance wargajewa da lalacewa da shiga cikin kunci da bala'i.
Dan zalunci baya ɗorewa. Ya kamata a daidaita al'amura, a sanya al'amura a yanda suke, a yi shari'o'i na adalci akan kowa, ko akan shugaban ƙasa, ko akan gwamna, ko akan kwamishina, ko akan kowa. A tsayar da doka guda ɗaya da ake tafiyar da ita a shugabanci. Ba ruwanka da zanga-zangan masu zanga-zanga, ko zagin masu zagi, ko ɗaurin masu ɗauri, ko tsigewa daga kujerarka. Ba ka ɓangaren talakawa, ba ka ɓangaren masu kuɗi a matsayinka na mai kuɗi, a matsayinka na alƙali. Duk abin da za a ce kawai ka yi adalci, ko da za ka rasa kujerarka, ko da talaka za su fito su yi ta ma alƙunutu su yi, kai dai ka yi adalci. Ka san aikin banza suke in ka yi adalci. Adalci shi yake tabbatar da al'umma ya jama'a. Wajibi ne alƙalai su tsaya su yi adalci a kotunan musulunci, a kotunan majistiri da kotunan arna da maguzancin, duk a tsaya a yi adalci, domin adalci ko da da kafirci Allah yana taimakon al'umma. A tsayar da doka ga baki guda ɗaya. Alƙali baya jin tsoron zargin masu zargi, ko baya jin tsoron cirewa. Matuƙar alƙalai nawa, su Imamu Shafi'i, su Imamu da yawa, ka tsaya ka ga yadda suka yi hukunci, ka je ka karanta tarihinsu, yadda suka tsayar da hukuncin gaskiya akan Amirul Mu'minina. Ka je ka duba yadda suka tsaya suka daidaita shugaban musulmi ga baki ɗaya da bai Yahude wanda ba musulmi ba, Aliyu bin Abi Talib, a gaban alƙali. Saboda manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce alqadiyani fin nari, alƙalai biyu ‘yan wuta ne, walƙadi fil janna, alƙali ɗaya ɗan aljanna ne. Daka shi alƙali abin da yake kallo ya zai wuce, ko kafiri ne yana kallon ya tarihinsa zai yi kyau. Me yasa kafiran alƙalan a Amerika, a Faransa, a Turai suka riƙe mutuncinsu? Kowa tun daga kan shugaban ƙasa har gwamnoni da 'yan majalisa suke jin tsoron alƙalai. Me yasa mu nan Najeriya ake wasa da alƙalai yanda ake so? Saboda sun bar darajar su, kuma su ne suke saita al'umma. Ya kamata alƙali kai ji tsoron rigimar talaka, kuma kai ji tsoron hukuncin shugabansa. Kawai ya tsaya gaskiya. Ka yi wa gaskiya abinda shari'a ta kama, a cire wani a cire shi, ko da duk zanga-zangar da za su yi, duk bala'in da za su yi su yi. In ta kama ka a cire shi, ka a cire shi, duk yanda za a cire ka gobe a cire ka daga hukuncin, sai me? A cire ka kayi gaskiya, wallahi tarihi ya rubuta sunanka kuma Allah ya sani. Abinda ake so kawai ka kalli menene gaskiya. Wannan shi kaɗai yake zaunar da ƙasa lafiya. Amma in aka shiga wannan, in muka tafi a yanda muke tafiya yanzu, wallahi ba za wannan tafiyar tamu ba za ta haifar mana ɗa mai ido ba. Za mu shiga cikin bala'i da masifa. Ya kamata mu dawo. Sannan mu a matsayinmu mu duba mu ga cewa me Allah da wannan tarihin kaɗan daga cikin dubbunai da na baya na misalai, kai talaka me za ka yi? Ba faɗa da zanga-zanga da rigima za ka yi don azzalumai sun yi zalunci. A'a, kai da kake da makamin da ba wanda yake da shi, ka tashi cikin dare a sulusun lailil akhir mu faɗa ma Allah. Wannan duk abin da ake yi yanzu ku duba ku gani fa a ƙasan nan, dubban mutane duk da tsananin talaucinsu an hana su zuwa gona saboda insecurity, saboda babu tsaro. An hana su buɗe kasuwancinsu. Dubban ƙauyuka sun tashi daga aiki sun bar tsatsansu da mahaifarsu. Yanzu kuma an shigo birane, makarantu ake zuwa, an je jami'ar Sokoto an yi baki ta kashi, an je ta Katsina Funtuwa an ɗauka, an je ta Zamfara an ɗauka. Me ake nufi? Duk an firgita. Yaushe yaranmu a jami'o'i ma za su tsaya su yi karatun kirki? Suna firgice, wasu ma gabaki ɗaya sun bar jami'o'in sun tafi gida. An hana mu noma, an hana mu kasuwanci, an hana mu zama a gidajenmu, kuma yanzu a zo a hana yaranmu karatu, kuma muna da gwamnati. Wannan wata irin gwamnati ce? Gwamnatin da take tunƙaho za ta kai wa wata ƙasa hari, tana cewa a 24 hours za ta sauke gwamnati. Gwamnatin da sojojinta suke fitowa su riƙe lasifika su ce mana sun shirya, a ba su umarni za su gaba. Amma Turji a cikin daji ya gagare ku, ya fito yana ma ikirarin cewa zai kashe mutane. Ina gwamnati take? Wani 'yan sanda muke da su? Wasu irin sojoji da DSS muke da su? Wasu irin shugabanni muke da su? Wasu irin ministocin tsaro?
Babban minista da ƙaramin minista duk 'yan Northwest ne, ɗaya ɗan Zamfara, ɗaya ɗan Jigawa. A Northwest ɗin kuma inda kuke ake wannan bala'i, ku tare a Zamfara man gabaki ɗaya. Ina tsofaffin sojojinmu, ina tsofaffin shugabanninmu, ina sarakunanmu, ina malamanmu, ina al'amuranmu? Haka kawai za mu zauna mu lalace? Wannan zaluncin wallahi in ya ci gaba ba zai tsaya ba fa a ƙauyuka, sai ya zo ya tashi biranenmu. Muna ji muna kallo. Muna da gwamnati, muna da 'yan sanda, muna da DSS, duk wani rahoto sun sani. Ko mutanen nan a waya ake hira da su, ina suka samu sabis? Wanda ya magana a waya haƙoyayye ne shi. Ina jejin da muke da akwai da ya ƙi da ba za a yi kiliyar jejin ba cikin awa 24? Me ake jira? Haɗan tawaye ya fito yana hira, yana barazana ga rayuwar al'umma kusan shekara ɗaya, kuma yana cin karansa ba babbaka, har yanzu ba a gan shi a ƙasa ba. Wallahi ƙarya ne, ba da gaske ake ba. Ba wata gwamnati da za ta yi da gaske irin sojojin Najeriya da DSS security Najeriya, inda gaske ake wani ɗan iska ya tsaya. Wallahi ba kangararre sai bararre. Duk wanda kaga ya kangara, wallahi barinsa aka yi. To wannan zaluncin ne muke tsoro kai ya halakar da mu saboda abin da ake yi a ƙasar. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Sannan mu kanmu a cikin talakawa, zaluncin da muke wa junanmu, mu yi tawassali ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki mu daina wannan zaluncin. Yanda za mu yi addu'a. Don haka muna fata ya ku ‘yan uwa masu sauraro na, ku sanya wannan a cikin ƙwaƙwalwarku da tunaninku da aiki. Daga yau duk sallar da muka yi a sujada mu roƙi Allah, ya Allah, duk wanda yake da hannu ko yana da ikon ya hana ya ƙi hanawa, ko yana da ikon ya yi wani abu bai yi ba, ya Allah, yanda ka tashi garurukanmu daga aiki, Allah ka tashe su daga aiki. In mulki yake takama da shi, ya Allah ka ƙwace mulkin. Ya Allah, duk wani mai mulki da yake zaluntar mutane, Allah ka tafiyar da shi. Ya Allah, duk mai mulkin da zai taimaki mutane ya amfanar da su a rayuwa, Allah ka tabbatar da shi akan mulki. Mu gaya ma Allah, mu yi wata, wata 2, wata 6 a duk sallolin darenmu, a duk azumin nafilanmu, a duk sallolinmu, mu gaya wa Allah wannan. Mu jira wa azzalumai ido, mu ga yadda abin zai faru. Allah zai canza mana. Muna da hope da Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Kawai abin da Allah yake jira, mu koma gare shi, mu faɗa mashi, mu ƙasƙantar da kanmu, mu faɗa mashi. Wallahi ba wani yanda ya tafiyar da Fir'auna, ya tafiyar da Namarudu, ya tafiyar da Ƙaruna, ya tafiyar da Samudawa da Adawa, ya tafiyar da duk wani ja'iri a duniya. Allah ya ce ka allam taghna bil amsi, kamar jiya ba su ne ba suke cikin fantamawa. Mun tafiyar da su sun zama tarihi. Wallahi wannan kafirai, wannan azzalumai na yanzu ƙananan azzalumai ne, tafiyar da su ba wani abu ne ba a wajen Allah. Ba su kai wa'yancan mulkin ba, ba su kai wa'yancan sojoji ba, ba su kai wa'yancan ƙarfi ba, ba su kai wa'yancan tabbata ba. Wannan 'yan tenuwa ne, 'yan shekara 4 ne ko 8. Ina mulkin yake? Mulkin da ka san lokacin ga lokacin can yana ma ƙaraura, an ajiye ma date sai ka sauka, ko kana kuka ko kana dariya. Mulki ne? Kujera askin da in ka hauta sai ka sauka. To tafiyar da su har wani abu ne a wajen Allah. Da haka mu gaya wa Allah, kuma ba wani sentiment. Azzalumai gaba kiɗe, ko na ina ne, ko na 'yan jam'iyyata ne, ko na siyasa ta ne, ko ƙabila ta ne, ko a cikin musulmi suke, duk inda azzalumi yake Allah ka tafiyar da shi. Wannan ita ce addu'a, ba ma sentiment. Ko a wanda nike so ne, in azzalumi ne shi, Allah ka tafiyar da shi. Domin ba abin da zai ma a rayuwar duniya. Duk wanda ka ji ya makance sai wani dan ya samu, to bai yarda arzikinsa a wajen Allah yake ba. Wanda ya yarda Allahu huwar razzaqu dhul quwwatil matin, wallahi baya shakin. Duk wanda ya zo, in Allah ya arzikin ka yana nan sai ka samu. Na Allah, mu koma ga Ubangijinmu, mu yi hof da Allah, mu riƙe shi, mu kyautata niyyarmu, mu ƙyale zage-zage da cin mutuncin juna da tozarci da abubuwa, mu ƙyale, mu koma ga Allah. In an zalunce ka, koma ga Ubangiji. Allah ƙofarsa a buɗe take. Yujibu da'awatad da'i idza da'an.
Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ku kiraye ni, ku yi imani da ni. Allah haka yake faɗa mana, mu kira shi, mu yi imani zai iya, mu sallama mushi, mu yarda shi ne mai yi. Kaga cikawa da bismillah, Allah da kiftawar ido zai cika. Ya Allah, ka cika mana addu'o'inmu. Allah, ka amsa mana duk abin da muke kira zuwa ga wajenka. Ya Allah, ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, duk shugaba ko alƙali ko security azzalimi, ya Allah, ka san yadda za ka kama shi, Allah ka kama shi da laifinsa. Ya Allah, masu gaskiya a cikin shugabanni da alƙalai da sojoji da DSS da 'yan sanda da dukkan security da dukkan ma'aikata da 'yan kasuwa, duk mai adalci da gaskiya, ya Allah ka taimake shi, ya Allah ka karfafe shi, Allah ka ba shi kariya, Allah ka cika mishi burinsa kafin ya mutu, kuma ka sanya aljanna ta zama sakamakonsa. Duk azzalimi, ɓarawo, maƙetaci, mai cuta al'umma, Allah duk muƙaminsa Allah ka tafiyar da shi. Ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Ya Allah, waɗannan 'yan tawaya masu sace mutane, masu zaluntar mutane, masu kama al'umma, masu kashe al'umma, Allah ka san su, Allah ka mana maganin su. Allah, da su da wanda suke taimakon su, da wanda suke ba su labarai, da wanda suke aje musu kuɗin su, da wanda suke ba su masauki a birane, ya Allah duk ka san su, Allah ka tafiyar da su. Allah ka mana maganin su ko su waye, ya zal jalal wal ikram. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka fitar da mu daga cikin wannan kuncin rayuwa. Allah ka fitar da mu daga cikin wannan kuncin rayuwa. Allah ka taimake mu da taimakonka, ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa qumu li salati.